Mun ta wannan magana, ya zo ya rufe mutane boda shekara 8 ya tafi, kuma bai tsina na mutane komai ba da ya rufe boda. Balma hasali sai cutuwa mutanen mu suka yi. Ba mun ta magana ba? A lokacin da muke magana muke cewa in dan Allah akwai wanda suke ta ina romu. Kuma har yanzu dan abin da muke iya yi na magana fa, wannan shi bai yi ba, amma ganin yake wai mun cika magana, dan mai duk abin da ya taso za mu yi magana. Yanzu ku duba ku gani abin bakin ciki yanzu, abin bakin ciki. Kwanan nan a Legas aka samu wata mata lauya, wanda ya kashe ta ya kai kusan makamin kwamishinan 'yan sanda, mataimaki, wanda fa ya kisan Kirista, wacce aka kashe Kirista, amma wallahi ba su daina bin kitsin ba sai da suka tabbatar an ji har kotu an mai hukuncin kisa. Yanzu ga wannan Mohbad kwanan nan da ya mutu, eh, tsakaninku da Allah an yi haka ko ba haka ba? Kwanan nan za ka ga kwamishinan 'yan sanda lokaci-lokaci yana fitowa ya briefing ɗin mutane, case ɗin Mohbad ga inda aka tsaya, ga inda za a tashi. Amma yanzu ku ɗauko ƙadiyar Malam Jafar, muƙaddara cewa ba a san wanda suka kashe shi ba ko an tafi a haka a rububi. Ku ɗauko ƙadiyar Malam Albani, muƙaddara ba a san wanda suka kashe shi ba, an tafi a haka ko a rububi. Ku ɗauko ƙadiyar a Malam Umar Kumo, a ƙaddara ba a sani ba, don shi ma yana dawowa a hanya da daddare aka harbe shi. Ku ɗauko maganan kisan Malam Albanin Gombe kwanan nan, wannan Albanin Kure da aka kashe. Ina rantse muku da Allah, har yanzu ku je ku bincika, babu wata ƙungiya ta addini da ta tsaya ko a garin Gombe wajen bari ta ba haƙƙin Albanin Kura da aka kashe. Da aka zo kisan nan an tafi da wayan shi fa, da wayan iyalan shi. Ka kusan duk wanda zai zo ya kisa ya ɗauki wayoyinka ya tafi da shi, in ana so a kamo shi ya fi sauƙi a yi mai a kawo. To duk ku ajiye wannan, ku ɗauko maganan kisan Gwani Aisami. Shi wannan fa daga jami'an tsaro ne da uniform na gwamnati suka kashe shi, kuma kisa ta hanyar yaudara. Sojoji suka yi handing over, suka miƙa shi hannun 'yan sanda, aka ce za a kai shi kotu. Yau din Najeriya, wancan fa kisan cikin ƙaramin lokaci aka yi, gashi an bi kotu har sai da aka tabbatar ina hukuncin ya tsaya. Din Najeriya, din Najeriya a yanzu yau shekara wajen ɗaya da kisan Gwani Aisami, babu wanda ya sai ya faɗa maka ina aka tsaya akan case ɗin shi, a wace kotu ake ciki, me ake. Kuma duka ƙungiyoyinmu na addini suna ji, ba wanda ya bi. Sai ka zo kana magana, wani kawai sai ya ce maka yaro. Da kake ce min yaro, faɗa min wani haƙƙi ya rataya a wuyanka wanda Allah zai ma hukunci ni ba zai mun ba. Kuma in kana cewa ni yaro ne, kai da kake babba, kai ka tashi kayi abin da ya kamata? Inda ka tashi kayi abin da ya kamata a matsayinka na babba, ka sauke min nauyin. Amma kai baka yi ba, kuma ka ce wai ka in yi, wai ni na cika magana. Haka wasu suke faɗa. Ko kwanan nan wani ya turo min magana wai na cika magana, duk abin da ya faru. Na ce na ji, ga wa'annan matsalolin sun faru da ban yi magana ba, faɗa min wani babba ne wanda kake ganin ya isa yi magana. In kuma akwai wanda ya isa ya faɗa mana, a yau shekara ɗaya, wa'yancan duk muƙaddara ba a sani ba. Wa'yannan na ba da misali biyun nan a kudancin Najeriya. Ko ƙungiyoyin addinin mu ba su da amfani ne sai lokacin da kai in an cuce ka ana so a danne ka, to lokacin ne kowa yake da bakin magana ya isa ya abin nan. Shi yasa muna nan yauwa, mu dai kan da muke tasowa wannan generation ɗin, ɗaliban makarantar mu sun sani. Yau dukkan ɗalibin da yake da intisabi zuwa gare mu, wallahi tallahi duk wanda ya taɓa shi a matsayin malami, ina rantse muku da Allah ba za mu ƙyale abin ba sai mun bi mai haƙƙin shi tun daga farko ko har ƙarshe. Ba za mu bar abin haka kawai ba. In abu ne na Allah ya isa, mun san wanda za mu yi Allah ya isa. Don haƙuri yana da iyakar da in an wuce nan ya zama tsoro da mutuwar zuciya da lalacewa. Kamar yadda ciyarwa da godiya suna da iyakar da idan sun wuce ya zama almubazzaranci. Shi yasa Allah ya ce wa kulu wa sharabu, sai ce wala me, wala tusrifu. In ka ce ban yi abin da ya kamata ba, kai ka tsaya kai abin da ya kamata. Me ya kawo wannan maganan? Maganan ilimi ne. Ƙauyuka, to ka gane zaman ƙauye ba shi ba ne matsala. Ka zauna a ƙauye baka da alaƙa da ilimi shine wa. To ko a binni kake zaune, kuma binnin ko na Ingila ne da ina ne, in baka da alaƙa da ilimi kai dabba ne. Shikenan kawai. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kasir ya faɗa, ya ce akbara ta'ala, Allah ya ba da labari, Anna fil a'rabi kuffaran, a cikin mutanen ƙauyen nan akwai munafikai, kafirai, wa munafiqina wa mu'minina. Kaga akwai kafirai da munafikai da mu'mini. Wa anna kufrahum wa nifaqahum, da kafircin su da munafincin su, a adama min gairihim wa ashaddihim, ya fi girma akan wasunsu, ya fi tsanani. Wa ajdaru ay ahara, shine mafi dacewa Allah ya alamun hududa ma anzalallahu ala rasulihi, wajen rashin sanin me yasa, saboda lokacin da wahayi ke sauka sun yi nisa da inda wahayin ke sauka. Kuma ko yanzu in ka tafi ƙauye inda babu karatu, za ka ga abubuwan da za su baka mamaki ƙwarar gasken gaske. Za ka fahimci kai da kake cikin birni kana wata rayuwa ne, su ma suna wata mai. Shi yasa muka ce duk wanda ya shigo cikin ƙauye bariki yana ɗan ƙauye asalinsa ya gane addini, ya sani cewa mutanensa da ya baro wallahi suna da haƙƙi a kan shi. Wal yunziru qaumahu idza raja'u ilaihim, a koma a yi musu wa gargaɗi da kashedi da ɗan kunne. Amma sau nawa ne sai ga mutanen mu kawai da zaran mutum ya shigo cikin birni, kuɗin da zai je ya gina musu ajin da zai ɗauki malami ya karantar da su, ya ƙwammace ya ɗauki kuɗin ya je ya kashe su a umarar ƙarshen Ramadana ya dawo. Ka je ka bincika sai a ce maka ɗaki ɗaya da mutum zai kama, shi ma ba wani ɗaki ba, wallahi wani a goman ƙarshe sai kashe sama da miliyan wani, kai wani ɗakin ma fa da zai kwana kullum ya tashi sai ka ji ana miliyan 10 fa. Wallahi malam, in an zo ana maganan masu imani kuma sai gansu su ne sahun gaba gaba. Wannan ya zo cikin tafsirul Qur'an al-Azim. Wani gurin zaka ga ƙauye ne guda wanda ba musulmi ba, bohol suke buƙata a gina musu ai wasu 'yan abubuwa, zaka ga naira miliyan 1 ko wani abu makamancin haka shi yake buƙata a kashe a kira su zuwa ga addini. Amma mutum ba zai ba, amma zai tafi umara kullum ta Ramadana, ɗakin da kawai zai kwanta da shi da iyalan shi kullum sai ka ji ana maganin ya kashe naira miliyan 10. Eh, yanzu ba kwanan nan wani aka zo ana mun bayani ba, aka ce ya ɗibi abokan shi na ita tunanin ya za a yi haka yi, an ce min ya je umara ya kashe kuɗi sama da miliyan 300 da shi da na ta tunanin ya za aka yi, da aka min lissafi sai na ce zai yi wallahi. Wallahi da zan yi musu in ce haɓa algafa ta malaya, za a ce mutum ya kwashi miliyan 300 ya je umara. Aka ce to jira bari a maka lissafin yadda kuɗin ya tafi, kuma ana min lissafin ne da na gamsa an kashe kuɗin wallahi. Tafiya ɗaya fa miliyan 300, dala miliyan 300 aka ɗauko ta aka saka ta a harkar addini da da'awa. Dan Allah abubuwa da yawa za a taimaka ko za a gina ko ba za a yi ba. Amma mutum ɗaya ya kwashe su umara ɗaya ya kashe ya dawo, ya ɗibi abokansa da matansa da dangi da waye da wa, an ji umara an dawo, shikenan. Kullum man alaiha fan. Eh, wa ma zalika, ba komai ya haifar da wannan illa lima tubi'at alaihi nufusuhum, sai abin da aka halicci rayukansu a kan shi ya zama musu ɗabi'a, min al-gilzati wal jafa, na kaushin wato ɗabi'a da kuma jafa'i, wal jahali da kuma jahilci, bi sababi bu'udihim an mawatinin ilmi wa ma'adanihi, dangane da nisantu da inda yake na tushe ne na ilimi. Walihada, saboda wannan, lam ya'ba asallahu fihim rasulan, Allah bai taba aiko annabi dan ƙauye ba ko. Wa inna ma kanat al-bi'sa, Allah yakan aiko ne min ahlil qura, daga cikin mutanen ainihin wato alƙarya, mutanen gari, kama ƙala ta'ala, kaman yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wa ma arsalna, ba mu taɓa aikowa ba, ba mu taɓa aiko mai ba manzo, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu taɓa aiko wani manzo kafin kai ba face mazaje muke aikowa. Da wannan ne zaka fahimci ba a aiko ainihin wato mata. Sannan min ahalil qura, daga cikin ainihin wato ma'abuta ainihin wato yan binni ake aikowa, shine qura ko. Da haka Allah ya kalli manzon Allah yake cewa kadhalika ko wa hadha kitabun anzalnahu ilayka mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi, sai ya ce walitundira ummal qura wa man haulaha, dan kai gargaɗi da duk wani gari a duniya da ka san binni ne. Allah ya ce Makka da Madina sun fi wannan garin zama binni. Yawwa, saboda haka mu koyawa za mu tafi can muke tafiya, dan ba za mu ƙaryata Allah ba mu gasgata ka. Yawa, Allah ya ce litunzira ummal qura, Saboda haka duk wani ɗan boko ya ji a duniya, duk yadda aka gina birni a duniya ya ginu, wallahi bai kai Makka da Madina ba. Yawa litundira ummul qura wa man haulaha. Saboda haka duk garin da zaka je gefe gefe ne. Yawa nan ne. Da haka Allah ya ce walladina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa ala salatihim wa hum ala salatihim yuhafizuna. To da haka zaka ga haka Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa wato alqura, wato garuruwa waɗanda suke manya. To yanzu sai yake cewa wannan suratu Yusuf ne ko aya ta 109 inda Allah ya wannan magana. To kafin nan da ya wannan maganan a suratu Yusuf, a ‘yan uwan Annabi Yusuf da Allah ya ce wa rafa abuwaihi alal arshi wa kharru lahu wa qala ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badawi. Ya zo min da ku daga wa ƙauye. To yanzu Annabi Yaqub baban shi daga ina ya zo? Eh, na ga yin shiru ne. Eh, to yanzu ya za a yi mu haɗa wannan ayar da waccan, tunda an ce Allah bai taɓa yin annabi ɗan ƙauye ba sai dai ɗan wa? Kuma kalman badiya wa ja'a bikum min al-badawi, ya zo min da ku daga ina? Min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. Ya za mu haɗa wannan ayar da wannan? Na ga yin shiru ne. Eh,
Cikin maganar da kace ba ƙauye ne ke ƙauye ba, rashin ilimin ke zama wa mutum.
eh,
Ko da ɗan birni ne, in ba ilimi ya zama ɗan ƙauye.
Haka ne.
Saboda annabi Allah ya zama ko da yana ƙauyen ba a cikin jahilci ba, tunda annabi ne. Shi sa ya zama ɗan birni ne.
Yanzu kun yarda da maganarsa? Wa alaikum assalam. Eh.
Da aka ce wa za a bi min albadu.
Eh.
To ina ga sunan wani garin ne Badu.
Dan uwa bayanin sa fa abu ne da ya kamata a duba, sai dai kuma in aka duba tafsirai da aka cewa eh, albadau ɗin nan kuma gaskiya ƙauye suka faɗa, yadda yake a lugarsa haka yake, waja abikum min albadu min ba'da an nazaga shaytanu baini wa baini ikhwati. An fahimta ya? To magana dan uwa da ya faɗa fa cewa yadda muka faɗa yanzu ba ƙauyancin ba ne, ba zama ƙauye ba ne matsala, ƙauyanci ne yake dawa. Kamar yadda ba ƙabila ba ne matsala, ƙabilanci ne matsala ko? Haka ne? To amma dai wannan maganan na farko dai akan yi la'akari da ina mutum ya ƙare ba ina ya fara ba. Tunda ai inda suka fara rayuwa ne nan sai suka bashi sai suka dawo. Idan mutum aka haife shi ko a ƙauye ne sai ya taso sai ya bar ƙauye sai ya dawo cikin gari. Shin lokacin da yake zaune cikin gari ana masa hukuncin har yanzu mutumin ƙauye ne ko mutumin birni ne? Mutumin birni ne. Eh, ɗaya kenan. Sannan cewa waje abikum minal badawi, an zo da ku daga ƙauye, bin nisba ne zuwa ga birnin da shi Annabi Yusuf yake ciki. An fahimta yi? Ya fi wancan garin. Dan akwai gurin da zaka ga eh shi a kankin kansa birni ne, amma in an haɗa shi da wani garin, ina fata an fahimta yi. To wannan shine abin da ya faru. Yawwa, eh, ka kaman ko kuwa yawa ina ganin yanzu dai abin ya fito. Yawa da ita ƙauye ɗin nasabiya ce. Akwai gurin da ko birni ne. Yanzu akwai guraren da kai ka sani muka je a Saudiya da muka bar ina cikin garin Madina za mu je Badar. Gari ne za ka samu duk abin da yake na rayuwa akwai. Inda za a ɗauko garin a kawo shi Najeriya nan ba ƙaramin katafaren birni ba ne, amma su a can ƙauye ne. Kaga bin nisba ne ko? To saboda haka da ya ce wa ja'a bikum minal badawi, an ce masa ƙauye ne bin nisba in aka haɗa da binnin da Annabi Yusuf shi yake zaune a ciki, ba wai dan garin da suka fito ƙauye ba ne. Ina ba ta an fahimta. Allah ya sa mu dace. Na haka wa yu'ayyidu zalika, yana ƙarfafa wannan ma rawahu al-Imam Ahmad an Ibn Abbas radiyallahu anhuma.
Abinda al-Imam Ahmad irwaito a cikin Musnad ɗinsa, wa qad a cikin Musnad radiyallahu anhuma, daga Abdul anna Rasulullahi annahu qala, ya ce man sakana al-badiyata, dan mutumin da ya zauna ƙauye sai ka kaddara.